Batu ne ake yi na a iya cewa an yi kora daga jam'iyya ko kuma an fice daga jam'iyya. Ina magana ne akan batun da ya karaɗe shafukan sada zumunta na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji a jihar Kano, wanda ke wakiltar waɗannan ƙananan hukumomi a zauren majalisar wakilai na Najeriya. Kafin mu je ga halin da ake ciki game da gaskiyar al'amari kan ficewar shi daga jam'iyya ko kuma korar shi da ake cewa jam'iyya ta yi, bari mu kalli abin da ya za a iya cewa ya jawo wannan cece kuce da ya karaɗe shafukan sada zumunta. A 'yan kwanakin nan an ga wannan ɗan majalisa Abdulmumin Jibril Kofa ya yi hira a kafar yada labarai ta Channels, wanda a wannan hirar ya yi bayani sosai akan matsayin jam'iyyar shi ta NNPP da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jam'iyyar NNPP, da kuma batun siyasar shi da kuma batutuwa da suka shafi jam'iyyar APC, duk da ana ganin ba jam'iyyar da yake ciki bane, amma ya yi aiki da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a baya, wanda ake ganin har yanzu akwai kyakkyawar alaka. Kuma ita waccan jam'iyya ta NNPP tana kalubalantar shi Ƙofa da cewar kamar yana shirin yi mata antifati idan zaɓe na 2027 ya zo. Idan muka koma kan waccan magana, jam'iyyar NNPP ta kori Abdulmumin Jibrin Kofa daga cikin ta bisa zarge-zargen da ta yi na cewar yana mata antifati kamar yadda muka faɗa. To sai dai bayan wannan labari ya fara karaɗe shafukan sada zumunta, sai kuma jam'iyyar ta bakin sakataranta a jihar Kano ta yi magana cewar wancan batu da ake cewa jam'iyyar ta kori ɗan majalisa Ƙofa ba gaskiya ba ne, inda har shi sakataren jam'iyyar aka jiyo shi yana wasu maganganu da suke tabbatar da cewa su fa ba su kori Abdulmumin Jibrin Kofa daga wannan jam'iyya ta NNPP ba.
Mu jam'iyyar mu ta NNPP neman mutane muke yi har gobe, ba koran mutane muka zo mi ba, zuwa muka yi mu haɗa kan al'umma mu ci gaba da al'amura na siyasa domin shekara mai kamawa ta zaɓe mu sake cin zaɓe in Allah ya yarda. Saboda haka muna watsi, muna kuma Allah wadai da irin wannan kore-koren mutane da Dungurawa yake yi. Kuma ba wannan ba hukuncin jam'iyya ba ne, hukuncin ƙungiya ne. Shi ɗan Kwankwasiya ne, ba jam'iyya ba ce. Jam'iyya NNPP, shi kuma Dungurawa shugaban Kwankwasiya ne, ba shugaban jam'iyyar NNPP ba ne. Ina son mutane su gane.
To amma kuma bayan waɗannan kalamai da sakataren jam'iyyar NNPP ya yi, a bayan waɗannan kalamai da 'yan awanni kuma sai aka ji labari ya canza. Domin kuwa shi da kanshi ɗan majalisa Abdulmumin Jibrin Kofa ya fito ya ba da sanarwa cewar ya karɓi wannan kora da jam'iyyar NNPP ta yi masa, saboda haka ya amince kuma ya fita daga wannan jam'iyya ta NNPP gaba ɗaya, inda har ma a waccan sanarwa yake magana cewar bai kamata a ce kamar shi an kore shi daga jam'iyya ba. Ina laifin a ce a ba shi dama a ji ta bakin shi, a ji dalilin da ya sa ake zargin shi a kai. Abin da ake zargin shi akai ya kamata a ba shi dama a ji me zai ce domin ya kare kanshi, amma an yanke hukunci kai tsaye na cewa an kore shi daga jam'iyya. To koma menene dai, shi yanzu ya riga ya karɓi waccan kora da aka yi masa, saboda haka ya bar jam'iyyar NNPP. Sauran batu kuma ya ce a gaba zai yi bayani akan makomar shi a siyasa. Makomar shi a siyasa ta haɗa da cewar zai iya komawa jam'iyyar ta NNPP, a'a zai iya komawa jam'iyyar APC wadda ake ganin dama akwai wata kyakkyawar alaka tsakanin shi da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, musamman a shekarun baya da suka yi aiki tare da shi Tinubu ɗin, ko kuma zai iya komawa jam'iyyar haɗaka ta ADC wadda ta haɗa da manya-manyan 'yan siyasar Najeriya, musamman ma kuma wanda suke ganin za su yi nasara a zaɓen 2027, za su kada shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma jam'iyyar APC daga shugabancin Najeriya. Wannan batutuwa dole ne su ɗau hankali, musamman yadda ake ganin alaƙar da take tsakanin shi Abdulmumin Jibril Kofa da kuma musamman ma tsakanin shi Ƙofa da kuma jagoran jam'iyyar NNPP kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NNPP ɗin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da kuma alaƙar shi Ƙofa da kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yanayi ne da ya zo a gaɓar da za a iya cewa siyasa ta fara ɗaukar zafi. Duk da cewa dai akwai sauran lokaci na gudanar da wannan zaɓe na 2027, amma za a iya ganin alamu na cewar wasu 'yan siyasar sun fara motsa jam'iyyarsu tun yanzu, domin Ko zaɓen da aka yi a Kano gurbi wanda aka yi a ƙananan hukumar Bagwai da Shanono da kuma na Tsanyawa da Gari ya nuna wasu alamu da suke nuna cewar ga abubuwan da za su faru a zaɓen 2027 da za a yi nan gaba. Domin kuwa an ga yadda kowace jam'iyya tsakanin NNPP da kuma APC suka nuna capacity, suka baza capacity a kowane mataki na yin gangamin zaɓe da kuma na samun nasara a zaɓen, domin an yi kankan a iya cewa a zaɓen yanki ɗaya APC ta yi nasara, haka a zaɓen yanki ɗaya NNPP ta yi nasara. To wannan abu a iya cewa jam'iyyar NNPP ta rasa babban jigo a cikinta wanda ake ganin yana da capacity sosai a cikin jam'iyyar NNPP, kuma hakan zai iya sa zai iya komawa duk jam'iyyar da ya tafi, zai iya tafiya da magoya bayan shi wanda suna nan da yawa. Za su iya NNPP za ta iya rasa waɗannan magoya baya, kuma babban naƙasu ne a gare ta, musamman a jihar Kano inda jam'iyyar take mulki kuma ake ganin ba ta da abokiyar hamayya kamar jam'iyyar APC a yanzu. Sai dai har yanzu ba a san matakin da shi Ƙofa zai iya ɗauka ba. Zai koma jam'iyyar, zai dawo jam'iyyar shine ta NNPP da ya riga ya fice a yanzu bayan an zauna an tattauna an sasanta an yi sulhu, ko kuma ya tafi kenan zai samu wata jam'iyya, musamman ma APC ya koma, ko kuma jam'iyyar haɗaka zai shiga. To shi dai ɗan majalisar nan shine zai tabbatar da inda zai koma nan gaba, wanda muke dakon mu ji wasu bayanai sun fito daga gare shi ko kuma daga uwar jam'iyyar ta ƙasa ko kuma wasu jam'iyyu da kila yanzu za su fara zawarcin wannan ɗan majalisa domin ya shiga kuma ya ci gaba da baza kafasitin shi a duk jam'iyyar da ya shiga. Sannan kuma ficewar shi daga NNPP a iya kallonta a matsayin kamar wani babban jigo da yake tare da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, shi ma ya ƙara tafiya ya bar Sanata Kwankwaso. Ko da yake ba san dai me lokaci zai yi ba, ko da yake ba san dai wani hukunci ne zai tabbata a ƙarshe ba, tunda yanzu aka fara kuma ana ganin kamar ya fusata ne shi yasa ya ɗauki wannan mataki, kuma mai yiwuwa ne zai iya dawowa. Batu ne da lallai zai ci gaba da ɗaukar hankali musamman a kafafen sada zumunta, wanda mu ma ba wai mun dakata da shi ne a nan ba, za mu ci gaba da bibiya kuma za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan wannan batu da ma sauran batutuwa da suka shafi siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, tarihi da al'adu, nishaɗi da makamantansu. Idan wannan ne haɗuwar farko da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a riƙa yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.